Malam Yakubu, farko faɗa mana menene cikakken abin da ya faru. Mu dai mun ji labari na ta yawo a gari.
To, ni sunana Malam Yakubu Ibrahim. Matata dai ta fara uwar gidata Baturiya ce. Na ga girma ya fara zuwa, sai nace bari in zo gida in aure na gida. Na kiyama wata ƙawata, na ce da Allah ta taya ni ba nagari. Sai aka haɗa ni da Maryam Kabiru Rabiu, yar gidan Ambassador Kabiru Rabiu ɗan sita. Sai muka yi aure. Bayan mun yi aure, Allah dai bai ba mu haihuwa da wuri ba. Sai wata rana ta ce mu wani likita ya ce mun je America za a iya samun haihuwa. Sai na tashi na ce to ba komai, tunda dai kuɗi za kashe. Kuɗi za kashe nan, sai muka je muka ɗan bi ta Paris, muka je Switzerland. Na ce ita ta wuce, kafin nan ni zan je ga iyali a Germany, sai na dawo na same ta America. Allah cikin ikonsa, ranar da na je America wata zan zo ba, sai gashi na gana ta kiranta, ana ta kiranta, ana ta kiranta. Ke ɗauki wayanki. Ta ce mun ai tsohon saurayinta na America ne da zai zo ganin ta rannan. Sai gashi ni ma na zo gari. Na ce wannan irin zama kenan, kina mata aure za ki ce mun tsohon saurayinki da kuka saba kwana tare zai ga ganin ki? Na ji haushi, na ce to IVF ɗin ma ba zan yi ba. Da dare ta dinga kuka, ta dinga kuka. Da safe na ce to ni dama Allah ya ban haihuwa, bari ni man taimake ta. Sai muka je aka yi gwaji, na ba da mani. Ka ba da mani, can bayan sati ɗaya aka sa mata, sai ta same ta ce mu kafa ka zo ka ga ɗanka ya fito kamar ɗan bature. Na ce kamar yaya? Ni ban gane ba. A sha lokacin ta sayi kwan wata ne, wata baturiya, aka haɗa da mani na aka sa a cikinta a matsayin ɗana da nata. Aka zo ana nan ana nan, ta dawo, na ga cewa daga faɗa sai faɗa, daga faɗa sai faɗa. Na ce me ya kawo haka? Faɗa faɗa kullum. Ashe auren da kuma ba ta so. Abin da ya sa ba ta son aure, ashe a lokacin ta je ta aure wani a Amerika ba da sani na ba.
Aure kan aure kenan.
Sosai. Ni ban sani ba. Ta je ta aure wani ɗan Amerika, tana da mazaje biyu kenan. Ashe duk zuwa Amerika da take yi in ba da ni ba, tana zuwa tana gani wani ne a matsayin mijinta. Ni ban sani ba. Sai da ta haihu aka turo min fasfo, na ga ba suna na kan passport. Ba suna na kan passport. Na ji na samu yar mamanta, matan Dr. Wali, wanda ke zama Maitama Abuja. Ta ce kakka damu, ai kwanan nan za ta dawo, wannan ba babban magana ba. Nake ba komai. Da ta dawo aka dinga tambaya, take wai don bana nan da aka haihu ne aka yi. Daga baya dai sai na ga cewa ai zan iya tura abokanai na su je asibiti su yi tambaya a can America, me yasa ba sunana? Shine suka aka gaya musu cewa ai da insurance din mijinta ta haihu. Nake waye mijinta? Tunda ni na san ban da insurance a America. A ta hakan ne na san cewa ashe ta riga ta auri wani daban a America.
Amma da muka tuntuɓe ta, ta ce ba aure kuka yi ba, dama zaman daduro kuka yi.
To, ai ubanta na da rai, uwarta na da rai.
Wato mahaifinta da mahaifiyanta.
Duk suna da rai. Sai a ji a tambaye su waye ne, sun taba sani na? Ai baban da aka na kai su kotu ya zo ya faɗa a court cewa eh, ni surukinsa ne.
Amma aure idan za a yi, tunda dai kai musulmi ne, ita ma musulma ne, akwai waliyai.
Akwai, duk suna da rai. Waliyai na suna nan, waliyanta na nan. In kana so zan baka nambobin waliyanta duk ki kira su.
A ina aka ɗaura auren?
A masallacin Ɗan Adalan Kano.
Kuna da wani hujjoji kamar hoto ko biki?
Ai shekaru sun shiga kuma mun cancanza gida.
An daɗe da yin auren kenan kamar.
Sai dai akwai waƙa.
Yawwa, akwai waƙan auren.
Akwai wakan aure.
Ya kai shekara nawa da yin?
Yanzu 20 March 2015 muka yi aure. Yanzu kusan shekara 7 kenan.
Na'am.
Eh.
To yanzu
Yanzu ta ɗauki ɗa ta gudu, amma kafin ta gudu ɗan nan, saboda ni ban san wani irin zuri'a ce Allah ya haɗa ni da shi ba, ƙaninta ya tsaya matsayin mijinta, shi ya sa hannu a matsayin baban yaron da aka haifa, suka fita daga Najeriya.
Yanzu tana ina?
Yanzu Allah cikin ikonsa wai ta dawo, akwai bikin da za a yi a gidansu. To 'yan sanda sun kama ta. 'Yan sandan da suka kama ta, a gabana tana kallo na take wai ni ina bin gari na bata mata suna cewa ni mijinta ne. Ita ba ta taɓa aure na ba, ni ba mijinta ba ne. Zaman da ta yi da ni a Najeriya zaman daduro ta yi da ni. Ni kuma a hakan da nike ina ga kamar ta zagi duk iyayenta ne, tunda da ƙannen mamanta da ƙannen babanta duk sun zo su suka ban aure.
To Malam Yakubu, takamamme yanzu Mene kake buƙata a wurinta?
Na'am.
Kuɗi ne kake buƙata ta dawo maka da shi, koko kana bukatan ta dawo ku ci gaba da aure ne, koko ta sake maka wani auren ta dama ka biya sadaki?
A'a, kaga maganar kuɗi ne, tana gidana tana ansan kuɗi na tana ba saurayinta, ban sani ba. Sai da tabbar gidana gina tinkare shi, sunan shi Jerry dan Taraba. Nace ashe kana fita da Maryam, miliyan 2, miliyan 3 za ta ansa daga hannu na ta kai mishi, ta ce wai oganta office na bukatan kuɗi. Ni kuɗaɗen nan ba su dame ni ba. Ta bar gida na gina tinkare, nace ashe kana fita da Maryam, kai ba ka san yar iska ba ce ka aure ta. Har tambaya na yake a lokacin wai ni shekara nawa na yi da ita, bayan shi ya shekara 9 yana tare da ita. Ni yaushe na santa? Ni ba haɗa maka yi da ita ba.
Kuma shi ba auren ta yi ba.
Na ce ma ba musulmi ba ne, bai aure ta ba. Yake tambayi wai ni ban sai yar iska ba ce na aure ta. Kila shi ma a lokacin yana ganin cewa yan da suka haɗu haka ni ma na haɗu da ita, tunda an ce za ka ga kullum tana shigan jirgin sama, tana zama a business class, inda suke haɗuwa da mutane kenan, manyan mutane. So shi makila yana gani kama a wajen na haɗu da ita. To ni yanzu abin da nike so, ɗa na kowa ne. Da a ce Maryam natsatsiya ce, tana da hankali, ba dole ba ne a yi aure. Ni ba zan bar ɗana a hannun mace da na san cewa rayuwarta ba na ƙwarai ba ne. Kuma Allah ya mun hanya zan iya ciyar da kaina, in ciyar da ɗana. Ɗana nike so, ba ina so Maryam ta dawo gidana ba. Abin da za ta zo ta mu ta je America take so, ta je ta zo na ta je ta zama ta America.
Wataƙila ma ka taimake ta tunda uwar yanka ce.
Da to ni da ta ban ɗana, kuma ba zan hana ta ganin shi ba, amma ɗana ba zai tashi a hannunta ba da irin halin da take ciki da irin rayuwar da take yi.
Ita me babban hujjanta na hana ka yara?
Ta ce wai ni mani kyauta na bata, cewa ɗa ya zama namijinta na America, wai sunan shi Steve. Wai in ba iskancin yaran mu ba yanzu kiya buɗe baki kina ya musulma bahaushe ki ce wai sunan mijinki Steve gaban kowa? Cewa ita ba ruwana da ɗa, mani kyautar na bata. Cewa ta yi magana da mijinta America tun da yana da matsalar haihuwa, ya ce mata ta je ta nemi duk inda za ta samu mani.
Yanzu kun danganta wannan lamari ga batun kamar hukumomi ne?
Yanzu muna kotu, ana kotu yanzu.
Maganan ofishi kamun gwamnatin jihar Kano ko ofishin jakadancin Najeriya ba duk ba ku kai ganin
A abun da ya faru, ana nan wata rana mun je police station da mahaifinta, sai ya kawo wani leta cewa yarsa ba za ta iya dawowa ba don ba ta da lafiya. Ni kuma daga aka daga letan sai na je ina neman sunan, sai na ga sunan irin na 'yan kudun nan ne. Sai na yi sauri na je intanet, ina sa sunan sai na ga cewa ai wannan abokina ne, mun yi karatu tare da shi a Zaria. Sai na rubuta mishi email cewa kai yaushe ka lallace haka? Yarinya ta aure ni, ta cuce ni, ta kuma ta aure kan aure, kai zaka ba ta takarda ba za ta iya zuwa gari ba. Sai ya same ta America, ban san abin da suka yi ba, ita kuma sai ta samu mahaifinta. Mahaifinta sai ya kai ni kara police station wai a kama ni. Ni kuma da na je police station na ce kama ni na me za a yi? A wajen mahaifinta ya kalle ni ido biyu ya ce me laifin yarsa? Na ce yarsa ta aure maza biyu ai ba laifi ba ne, ni ba wanda mata biyu. A ranan asan na tuba ya sa na abin da ban taɓa yin rayuwata ba. Na kalli tsoho na ce mishi Allah ya isa, na zazzage shi. Har yanzu duk cikin al'amarin abin da ke damuna kenan, duk ban taɓa zagin tsohon rayuwata ba. Amma bayan da za a namiji kaman ni haka, namiji kalle ni ya ce mu wai matata ta aure wani ba laifi ba ne. Amma na ce mishi ya kai ni kotu tun da shi ba musulmi ba ne.
Malam Yakubu, mun gode.
Yawa, na gode.